Ne shugaban ƙasar Najeriya ka gani? Za ka iya faɗa? To amma yanzu ba ana cewa ga shugaban Izala na ƙasa ba, ai na bogi ne. In a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir shi da yake tare da Izalar Sheikh Ismaila Idris shine shugaba na gaskiya. Bai taɓa yi wa malam tawaye ba. Amma waɗannan ababin musulunci ‘yan tawaye ne. Shine adalci. Don sun yi wa malam tawaye sun kore shi. Kuma suka ce ba zai dawo ba. Kuma gane amana nake so nuna muku. Duk wanda suka yi mitin ɗin suka kori malam, babu wanda ya cimma burinsa. Da wanda suka mutu da wanda suke rayuwa, wallahi babu. Sai dai wanda ya gane ya gyara. Wallahi babu. Akwai wanda yake na gaba gaba, wallahi da ya zo zai rasu, rigar sawa masu kyau bai da shi. Abin da zai ci haka ake kame kame. Ka ɗauko su mana yanzu, ai yaran da suka rena ne su ne jagororinsu. In ka zo ka ɗauko muhadara, bari in gaya muku, wannan da aka zo aka ce masa shine shugaban Izala, ina faɗa a duniya gashi. Muhadarar matasa ta ƙasa da aka yi a Jalingo, cikin Jalingo jihar Taraba, ni ina da shi wanda na gabatar da fefa. Malamai biyar aka sa, wanda ya jagoranci wannan tafiyan a lokacin shine sa'i na ƙasa marigayi a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya gafarta masa. Gidan Government House na Jalingo aka sauke Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Mun je gaishe shi. A fahimci karatu, a saurara a fahimci karatu, mun je gaishe shi. Ni ina wajen, ina tuna akwai shugaban malamai na jihar Taraba na yanzu, Dr. Muhammad Sani Jalingo yana gu. Ya rasu, ana kiransa da Sahibul Quwwa. Shi Sahibul Quwwa abokin haɗewa ne babban malami a Gongola State. Su ne manyan malamai lokacin da aka yi tawayen ƙungiyar Izala na farko, su ne manyan malamai. Akwai Kadi Abdulmumin, shi muna tare shi ma har yanzu yana nan da ransa. Shine Grand Kadi na Adamawa da Taraba a wancan lokaci, yayi ritaya, yana nan da ransa har yanzu kuma ana tare a ƙungiya. Shine shugaban ƙungiya yanzu haka na jihar Taraba. Ya fito ranan, bari in faɗi magana biyu. Shi Kadi Abdulmumin ya ce ni na shigar da Malam Usman Taliyawa na Gombe Izala. Ya ce muna ATC a Gombe, ni daga nan Jalingo na tashi na tafi masa, na ce ga wani fa soja ya ce zai kafa ƙungiya, yana wa'azi yana cewa kaza ba kyau, kaza ba kyau. A duniya ya faɗa, ina faɗa kuma iya da ransa. Kadi Abdulmumin, na yi tafsiri a Taraba bara. To a wannan zaman da aka yi na wannan a duniya yake faɗa ce ni na shigar da Malam Usman Taliyawa, iya ɗan gaba gaba a cikin Izala wancan ɓangare, ce ni na shigar da shi Izala. Ya zaka zo ka ce masa shugaban Izala ne? To shi Sahibul Quwwa abin da ya faɗa, ya ce yana ga Sheikh Said Hassan Jingir a Government House, ya ce wannan yaro wanda ake ce masa shugaban ƙungiya na yanzu, ya ce masa wannan yaro, ya kira sunansa, ya ce Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, mutumin Ibbi ne, ya ce ni ne shugaba a nan gaba ɗaya. Ya taho daga Jos, ya biyo telwan shandan ya zo gida Ibbi, ya shirya azumi saura kwana ɗaya, ya taho nan Jalingo, ya ce zai kwana washe gari zai wuce Jalingo, ya ce ya zo ne ya gaishe ni. Ya ce min malam, na ce na'am. Ya ce min Sheikh Ismail ya tura ni tafsiri a Yola, zan tafi, sai sa na biyo na gaishe ka, na biyo daga Jos, na biyo ta Yalwan Shandam, na shigo Ibbi, na tsallaka ruwa, na shigo Ibbi, na gaisa, yanzu na zo in gaishe kai ma gobe washe gari zan wuce tafsiri. Ya ce wannan yaro, sai ya kira sunansa wanda suke ce masa shugaban a gaban malam. Ya ce wallahi malam yana kuka da inifon ɗinsa na agaji. Sai Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, ya ce ka ga yaron nan ya dame ni, wai sai ya bi ni, ni kuma ina da ɗan agaji na kuma da iyalaina. Ya ce ka ɗauke shi malam. Ya ce to in kai shi ina? Ya ce ka ɗauke shi tunda yana son ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da aka yi kenan. Ya ce yana yaro kwanan nan fa aka yi. Ya ce yana yaro a lokacin ana tsohuwar Gongola. To yanzu wannan zai zo a gaban malam ce shine shugaban ƙungiyar Sheikh Sani ai kun yi masa adalci in ya shiru? Dan Allah kar mu ɗau son zuciya, ka ajiye gaba ka yi gaskiya. In an ce Izala, to ɓangaren Sheikh Ismail su ne Izala. Shi ya fara wa'azi, shi ya fara wa'azi. Duk wanda yake gudunmawa ya bayar. A'a, dama waye zai zo ya ce shine kaza? Musulunci ya ɗaukan ɗaki ne, ko ba ɗaukan ɗaki ba ne musulunci? Ɗaukan kowa da inda yake kamawa. Amma waye fara wa'azi?
Dukkan su kowa zai faɗa, dukkan su suna nan, in masu nan sun faɗa. Wanda ake ce masa sautin sunna an yi da shi, ya ce Sheikh Ismail shi ya samar sautin sunna a layin Inuwa Kano ya zauna da su Malam Abakar Kaura, Allah ji kansa, nan ya zauna, malam ya ajiye shi a nan ya fahimci izala. Malam ya tura shi Kafancan, da ana masa laƙabi da Kafancan, shi mutumin Jigawa ne asalinsa, daga nan ya koma Katsina, yanzu yana Katsina. A layin Inuwa Kano a nan malam ya koya masa izala, ya bashi izala. To waye in ka cire waɗannan? To ballantana wannan yaro dan Gombe wanda duk abokananmu ne, duk malja'u muka yi. Kuma duk mu'assa muka yi, ai abinda muka yi malja'u muka yi, asas muka yi. Ni nan na yi malja'u. Nan sarki na yi malja'u na sarkin Mangu. Yanzu haka ina da certificate na malja'u. Duk tare da su muka yi. Shi ya a Gombe ne na a Jos. Haka yake. To daidai ne mu yi ma kanmu adalci. A zo a ce ga tarihi a rubuce, Sheikh Ismaila Idris ya fara. Duk wanda ya zo yana magana yau da sunan Izala ya ce baya ɓangaren Sheikh Ismaila Idris, ko da malam ya rasu, wallahi tallahi sunansa ɗan tawayen Izala. Wannan shine adalci. In ka zo kana ihu sai ka Izala kai musulunci, a'a ba sai ka Izala za ka yi musulunci ba, amma dai ka yadda wanda ya kafa shi ya kafa ta. In baka ciki kai ɗan tawayenta ne. Bari ba ku tarihin daga ina aka samu salaf. Salaf ɗaliban Izala ne suka tafi jami'ar Madina. Wasu suna jami'ar Madina aka yi tawaye, wasu kuma suna nan. Da suka dawo, su da lokacin da suka yi tawaye sai suka ce duk wani shugaba mai kuɗi ko bai iya Fatiha ba shine shugaban Izala. Kuma har yanzu aka suke. Ko ba haka ba ne? Shugaba iya gaba da liman. Wallahi lokacin da aka haɗa nan na baya baya, mun tafi wata jiha nan, ka ga yadda shugaba ya kira. Wallahi malam, in ka ga yadda yake ko Fatiha bai iya ba, a cikin so ne yake gaya mana, amma ga yadda yake kira shugaban malami yana bashi umarni sai ka riƙe baki. Har yanzu kuma haka ake. Sai yanzu ne suke gyara ɗauko malami, amma su a ɓangaren su shugaban gudanarwa shine jagaba, ya fi malami. Da suka dawo daga jami'ar Madina suka ga su ba za su yi Izala Jos ba, su ko ba za su bi waɗannan ba, dan abin da suke faɗa su ba za su bi jahilai su rusa su ba. Sai suka zaman kansu, kowa sai zaman kansa. Sai ce shi yana da aƙidar salafiyya ne. Kun ji da aka samu ta. Saboda haka su ba su da shugabanni, kowa zaman kansu yake. In an ce maka wannan shi ɗan salaf ne, ma'ana shi yana aƙida na salafus salih. Daga risala aka samu, kuma littafin Sheikh Ismail Idris ne ya ce aqidatu salafiyya khairun min shahadatil alamiyya, wanda an gama za a buga, wutan ya ƙone, wuta ya ƙone gobaran gidansa. Shine muke rubutawa a jikin alburhan ɗin nan. Za ku ga gashi nan duk alburhan ɗinmu, duk alburhan za ku ga muna rubuta shi duka gashi nan, duk alburhan sama da 30 da 40 da muka ce aqidatu salafiyya khairun min shahadatil alamiyya da Sheikh Ismail Idris ya ce aqida ta salafus salih shi yafi shaidan zamani wanda babu aqida. Ba digiri kake da shi ba, ba masters ba, ba doctor ba, ba professor ba, ko akwai abin da yake gaba da professor, in dai baka da aqida na salafus salih aikin banza kai. Malai rubuta littafin yayi bayani a ciki. To a nan suka zo suka ce su salaf ne. In ka ji ya ce maka shi kuma wannan salaf ne, to bai da shugaba, shi zaman kansa yake. In ka zo masallaci nasa ne, makaranta tasa ce, in ya mutu ƴaƴansa ne za su ci gado. Amma mu a Izala ba haka muke ba. Duk makarantun nan na ƙungiyar Izala yau ƴaƴan Sheikh Sani Yahaya Jingir ba su da gadon shi ko ɗaya. Mu bi kanmu adalci, mu fahimci wannan. To daidai ne jama'a a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya shiru a ce ga shugaban Izala, duniya ce fa ta haɗu, kuma ku ce dan ya faɗa wai a zo ya zai ce masa wai na son shugabanci. Ai ku kuke son shugabanci tunda ku kuka ƙwace a hannun mai shi kuma bai kwatu ba. Barin baku na biyu a tarihin wannan ɗin, bari in ɗauki wannan. Ka je ku duba ɗaliban ilimi ku gani, duk wanda ya fita daga shugabansa, jagoransa ya ce bai yi ba, ya ce zai yi mutuwan jahiliya. Sheikh Usaimin ya ce imam ɗinka, limaminka na masallaci kace ba za ka bi shi ba, aka ce me hujja dai a me yayi son zuciya ce, to za ka yi mutuwan jahiliya. Shugabanka Sheikh Ismail Idris rahimahullah, Allah ji kansa, ya ce ga abin da ake cewa. Alburhan, gafarta malam, wace fama aka sha wajen nema wa wannan ƙungiya rijista? Sheikh Ismail Idris: Sa'ad da muka tashi nema wa wannan ƙungiya rijista, mun sha fama da dama. Mu kanmu akwai wasu daga cikinmu da suka yi ta ƙoƙarin daƙile yunƙurin neman rijistan ta hanyar kashewa mutane gwiwa, suna ƙarfafa cewa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, suna cewa ba mu isa mu mallaka wa ƙungiyar rijista ba. Har akwai waɗanda suka fara yarda da wannan maganganun, suna jin rauni a cikin zukatansu tunda ba mu da rijista. Sai muka fara neman rijista bisa shawarar da aka bayar ta cewa sai mun rubuta takardar nema, application kenan. An buga a manyan jaridun ƙasa a ranar Talata 16 ga watan 12 85. Aka bugo min waya daga Lagos cewa rijista ta samu. Don haka ana buƙatar ganina don na je na amsa. Wanda ya mara mini baya zuwa Lagos ɗin shine Muhammadu Sarki, tsohon sakatarenmu, shi ma ya rasu, Allah ji kansa, mutumin lafiya ne, ya rasu ana tare da shi. Ya dawo, babu shi ta waye ba, lokacin ya zama babban lauyan Najeriya, daga baban yari ta dawo ƙungiya, ya rasu, mutumin lafiya ne, Allah ji kansa. Yace shine Muhammadu Sarki. An gane ko, tsohon sakatarenmu. Sai Gwauna Sa'idu Barda, Allah ya gafarta masa, na lokacin ya miƙo mini rijista. Sa'ad da na shiga ofishinsa ba a jima ba sai ga wanda ya rubuta takardar neman rijistar a bakin ƙofa, shine mai girma Alhaji Makama Gado da Masu. Alhaji Makama Gado da Masun Kano ɗan sarautan jihar Kano ne, surikin Alhaji Ado Bayero ne, yana auren yarsa. Alhaji Habibu Makama Gado da Masu, har cikin gidansa ina shiga. Lokacin da aka ba Jigawa State, su biyu aka ba da sunansu, da shi a sarkin dutse, da shi da sarkin dutse marigayi Alhaji Sunusi, aka yi zaɓa, Alhaji Sunusi ya ci, da wasu abin da suka biyo baya. To Alhaji Makama Gado da Masu ɗan sarautan Kano ne, Alhaji Habibu Makama Gado da Masu. Alhaji Makama Gado da Masu. Da shigowarsa sai na miƙa masa rijistar, na ce gashi Allah ya bamu abin da muke nema. Sai ya ce wahalar da muka sha duk inda muka je a kore mu bata faɗi a banza ba, Allah ya kawo ƙarshenta. Don haka rijista bata shiga hannun kowa ba face ni da Makama da kuma sakatare. Da kuma sakatare, ina fata an gane. Da muka fita sai na ce wa Makama Gado da Masu kenan, ka riƙe wannan rijistan domin ka fi kowa shan wahala wajen neman ta. Lauyan da Makama ya yi amfani da shi shine mai suna Fifi Suleiman Jahu Kano, kuma ya yi rubuce-rubuce a jaridu da dama kamar su Concord ta ranar Juma'a 5 ga watan 11 1982 a shafi na 7, ku je ku duba ku gani. Ya ce a shafi na 7 Concord. To shi Makama mutum ne mai zatawa kowa alkhairi, don haka sai ya ce a ba wa Mai Gandu rijistar. Bai san cewa Mai Gandu ba ɗan goyo ba ne, domin ba alheri a zuciyarsa. To da ya ga rijista ta shiga hannunsa sai ya yi ta tunanin ɓallewa. A ƙarshe dai ya ɓalle, zato suke addinin musulunci a takarda yake ba a aikace ba. Zato suke hakan zai cuce mu, maimakon haka sai ƙara samun ci gaba muka yi. Kun ji yadda aka samu rijistan ƙungiya, kamar yadda aka da kuma yadda aka karɓe ta. A 1982 da Sheikh Ismail Idris da Alhaji Habibu Makama Gado da Masu, dan a lokacin shi ɗan sarauta ne, yana auren ƴar Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansu duka. Shi Alhaji Habibu da su malam duk Allah ji kansu. To ɗan sarauta ne, babba ne a wannan ƙasa, iya da ɗa babban soja, amma ban sani ba yanzu ko ya ritaya, ya kai ritaya. To.
A lokacin yana ɗin manyan ƙasar nan, shi malam ya sa a gaba su tafi Lagos, shi da kuɗinsa zai hau jirgi daga Kano ya tafi Lagos, ya tafi Kano ya tafi Lagos, jirgi koyaushe. Amma ya sunan Sheikh Ismail Idris yake rubutawa. Da aka je sai aka kira mayan, aka kira Sheikh Ismail Idris ta wayan tarho irin wannan na haka. Sa'idu Barda Tangarawa ya kira shi ya ce masa to ga rijistan Izala ta samu, ka zo ka karɓa. Ya aika Muhammadu Sarki ya zo ya ce zo ka raka ni. Bayan zai tafi yana gaya mana ya ce sai na aika Habibu Makama Gado da masu, na ce masa to ka zo ga rijista ta samu, muka je. Malam ya karɓi rijista a hannunsa ya ce alhamdulillah. A lokacin ya ce sai da ya sujudu shukuri. Shi ma Habibu Makama Gado da masu ya sujudu shukuri. Shi ma Sarki suka yi sujudu shukuri, dukkan su uku. So gode ma Allah, suka karɓi suka shafa, suka ce mun gode ma Allah, buri ya cika. Ga shi a rubuce. To bayan ta shiga, bayan sun fito sai ce to shi Alhaji Habibu Makama Gado da masu shine mataimakin mai gandu. Shi kuma mai gandu a lokacin shine shugaba. Shine sai ya ce Sheikh Ismail ya ce zan bashi, Malam ce kakka bashi, ya ce zan bashi. Malam ce to. Malam ce na yi na yi kada ya bashi, ya ce zai bashi, nace ba damu. Ya ce ai tunda shugaba ne a bashi, malam ya aji. To kun ji yadda aka yi da rijistan ƙungiyar Izala. Yara ƙanana waɗannan ba sani ba. A lokacin da aka yi aka bayar, da aka ce ya bayar, ce bai bayan sun balle sai Sheikh ya je banki, ya je ya yi report a gun gwamnati. To manyan 'yan siyasa so suka raba ƙungiyar Izala da miyagun masu mulki a wancan lokaci. Sai suka ce to za a bar masa rijistansa, bare a yi muku sabo. Sai aka yi sabo aka ba malam. Kun ji yadda aka yi. To shine kaji suke cewa rijista yana hannunsu kuma sabuwa tana hannun ƙungiya. To dole ba san wannan ba. Mu da malam muke wannan magana. Wannan yara ba san me ake yi ba. Sai su yi ta tutiya suna zagin mutane. Ai ya cika son kaza. Yanzu abin da yake zagin malam jiya, ko yana son mulki. Akwai masu mulki irin ku? Me yau kan mu adalci ba. Duk wanda yake ikirarin Izala a yau, kaga su salafawa, Allah ji kan Albani Zaria, ya ce duk wanda ya ce bai tare Sheikh Ismail, ya ce to dan tawaye. Allah ji kan Dutsen Tanshi, ya ce duk wanda ya ce bai Izala, ya ce dan tawaye ne. Yace Ismail duk shi kafa Izala. To in ka zo ka ce baka tare da malam kuma kana ikirarin Izala, jama'a dan Allah dan girman Allah mu yi ma kanmu adalci, ya yake wannan mutum? To wannan fa shikenan. To wannan fa shine asalin abun fa wanda ku ba ku san maganan me ake yi ba yaran nan. To da suna da hankali, ai Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir aikin da yayi ba kaɗan ba. Ku fahimci wannan. Kafin a haɗe 2011, in ka raba 'yan Izala ɓangaren mujus kashi 100, kashi 95 ba sa bin 'yan tawayen Izala sallah. Haka ne? Wallahi tallahi ba sa bi sallah. Ai da suna da hankali da sun da zagi malam ba. Da ya zo ya kiran a haɗan aka haɗe, da ƙarshe suka zo suka harɗe, ya ake? Amma duk da aka ba samu sauƙi ba. A Shandam, gashi a nan a Shandam, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Said Hassan Jingir, Allah ji kansa shi. Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi ko? Malam Salu Suleiman Ningi, shi Malam ji kansa, Malam Allah Ibrahim shi. A Malam Adam Ibrahim Shafi, Allah ji kansa. Malam Salu Suleiman Ningi, Dr. Hassan Dikko, ni ina cikin su. Muka tafi Yalwan Shandam. Turan Laraba aka yi ta wa'azi. Da Malam Yahuza Muhammad Bauchi. A yi wa'azi a Yalwa da safe, a yi da yamma, a yi da daddare, ranar Laraba, Asabar, Lahadi. Aka yi Laraba, aka yi Alhamis, aka yi Juma'a, Asabar da Lahadi aka hada da wa'azin ƙasa. Ranar Juma'a a masallacin Juma'a a Shandam, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana wa'azi. Malam Yahuza Muhammad Bauchi yana jan baki. Sheikh Saida Jingir yana ciki. Malam Salu Suleiman Ningido ta Hassan Dukko duk suna ciki. Dan agajin 'yan tawaye ya hau masallacin ya zuba fetur. Ina na rubuta Alburhan, yana nan ka same su, gashi ba gare kusa da gida a Shandam.
Ya sa fetur zai kunna ashana, wani ɗan agajinmu bayan an san kwana da shi ya ce wallahi malam kawai da na je na kama masallacin su na je an ɗaga ni. Da ɗan agajin ya je hau ɓangaren mu, da ya sai ashe da wuƙa a hannunsa, da ya ciro wuƙa sai ɗan agajin mu da ya dake shi haka sai haka, da ya ɗauki wuƙan zai ga ya ɗau wuƙan sai ya duro. Da aka je gun DPO a Shandam sai ce yanzu waɗannan malaman dattawan zaka kashe? Yace kai ba musulman gaskiya ba ne, kafiri ne DPO a lokacin. Yace wannan ba shine mai karatun nan ba? Ya nuna malami zaka ce shine. Wannan fa a 95 aka yi, 95 lokacin nan ban yi aure ba aka yi wannan abu. Ga sunan da ransu malaman ba kiyayya aka sa ba. Ka je Gombe aka ɗauko liman cakwaman, wani ya ɗauko makami. Ka je Gombe ka ga yadda wanda yake da wani izala zai ɗauko makami, wai Malam Sa'idu Imam ba zai yi limanci ba, aka ɗauko makami aka dinga yaƙi. Duk wannan abin ya wuce, aka samu sassauci. Amma ku duba abin da suke daidai ne. Sai sa mu karanta wannan, ka zo ka ce wai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce yana son shugabanci. Tashi da bashi, ai as-sukutu rida. In malam yayi shiru to duk mun faɗi. Duk wanda ke jin kaset ɗina lokacin haɗewa zai ji ina faɗa. Mun tafi Katsina, muka kwana gidan Sheikh Yakubu Musa Kafancan, ya sautu sunna da ake kiransa, muka kwana ni a gidan na kwana da mu da sauran da muka da su Malam Rabiu Musa da sauransu aka haɗa mu da su Malam Ahmad Najar, Allah ji kansa. Muka tafi Nijar. Da muka zo suka fara buɗe idanu, sai na ce a'a, ni abin da nake so da ku mun haɗe, ku almajirai ne, mu ma almajirai ne, duk abin da wani yake ji da shi Allah ya mana bayansa. Ce ni abin da nake so da ku manyan malaman su, na ce mu raba tunda an haɗe, in wannan yayi sallan magariba to wannan yayi isha. Abdul Basir anguwan mai kawo yana da ransa, sai ya ce na goyi bayan Alburhan ai haka. In muka je wannan yayi asuba, wannan yayi azhar. Mun zo Nijar sai ta faɗo a kanmu, sai na ce wa Malam Rabiu Musa, daraktan agaji na jihar Filato, gashi nan da ransa, na ce ka mana sallah. Malam Rabi'u Musa yayi sallan asubahi, ya saki hannu, yayi sallama ɗaya, yayi alƙunuti. Sai doktor wannan waye ne? Ko sai tashi kan faɗa. Shi doktor sai kan faɗa. Ya za a musu sallama alƙunuti, a musu sallama ɗaya a sallah, su ba zai da bid'an nan ba. Sai na ɗaga hannu, sai ana ce mu sauke, ce wallahi ba zan sauke ba. Wani a cikin mu ce, na ce a in ka ce sauke hannu zan haɗa ka da Sheikh Nazo. Aka bani na ɗaga hannu, na ka masa hadisan alƙunuti, na ka masa hadisan sake hannu da aikin sahabbai, na ce mu ajiye in ka soki hadisin, na ce Abdullahi bin Zubairu har ya mutu bai taɓa kama hannu ba. Na kawo Sa'idu bin Musayyib, na kawo masa littattafai, na kawo masa na alƙuni, na kawo na sallama ɗaya. Na ce ka kai Albani sanin hadisi ne? Na ce sahabban da suka yi jira daga Makka zuwa Madina ba wanda yake sallama ɗaya, ai sallama biyu. Wallahi tallahi muna dawowa mun bar Katsina ƙarfe 4 na yamma, mun zo Jos 4 na asuba. Dan a lokacin mun zo mun wuce Jingir muka samu barayi suka tare mu da homa da shege bamu. Bayan sun wuce muka zo muka taho, ina zuwa da safe na ɗau littafin ina duba, wallahi sai bugo mun waya. Alburhan, Sheikh Burhan, nace, ya ce ina littafin? Nace shi a hannuna yanzu nake ƙara dubawa. Nace mu ma tashi da bashi. Daidai ne a Sheikh Muhammad Sani ya Jingir a zuwa ce ga shugaban Izala shi kuma ya shiru? Ni ba mu adalci. Ba ko ba ku san wannan abubuwan ba. Na ɗauko muku a bakin wanda suka yi, ban ce kaza ba, ban ɗauko muku tarihin wani daga cikin mu ba. Duk wanda ka gan shi a yau yana kiran sunan kansa Izala, ba headquarter Jos yake ba, wallahi dan tawayin Izala. Ta yi daɗi ne kawai. Malam Sunusi Gumbi ya ga Sheikh Ismail Idris. Da muka zo ma gaya mana, ya ce malam ya ce tabbas haka ya gaya mu. Sheikh Sunusi Gumbi Allah ji kansu duka. To kun ji abin da yake ciki yau a rubuce ga jarida, ku je ku samu amana da namba kaza, ku samu Concord na 82 kaza, da wannan kuma nan da aka yi rijista gashi da namban ta da komai, ku je gidan jarida. Da aka yi da Sheikh Sunusi Gumbi akan abin da ya gaya malam, ya ce waɗannan malaman. To saboda haka duk malamin da ya karantar da kai addini ka walakanta shi ba za ka yi albarka ba. Daga ƙarshe Akwai wanda yake kiransa Digital Imam ko? Ya fito kwanaki ta sukan Sheikh Muhammad Sani a Jingir. To wanda ba ku san shi ba kuna wauta. Tare muka yi karatu a nan School for Islamic Studies. Lokacin da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya na biyun kenan da zan yi a taƙaice. Lokacin da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya taso daga layin Dodo ya zo filin Idi, ya gina wannan masallacin inda ake tafsirin mata. Sheikh Ismail Idris shi ya gina. An yi ta artabu, duk wanda yake ya san wanda har kwamishinan 'yan sanda ya zo gu. An yi artabu da ƙungiya wancan wanda ba ta izala ba. Sai malam ya ce duk anguwan ba malami a lokacin. Suka ce akwai wani yaro sunansa wani, suka kira sunan shi. Amma suka ce yana shaye-shaye. An kawo shi masallacin a buge bai san inda yake ba. Ina faɗa wannan tsakanin da Allah ne, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Kun san na fassara ayan nan da ya karanta? To bayan ya zo a taƙaice dan ba lokaci, malam ya zo ya ɗauke shi, ya hana shi shaye-shaye, ya ɗauko shi aka kafa haya islami ya kawo shi, ni yana gaba da ni, amma tare muka yi haya islami. To ya saba shaye-shaye ba zai daina ba. Ya zo masa jiki, ƙarshe yanzu da kasan Lipton haka ya mai da wiwi, dafa shi ake sha. Wasu abubuwan ba za mu faɗa ba don manya ne, karka ce wai mun zurfafa wajen ɓatawa. Da aka zo ya yi haya islami ya gama, ya yi university ya gama. Ali Kazaure, sunan kansilan Ali Kazaure Bulus a lokacin. Sheikh Muhammad Sani Jingir zamanin NRC da SDP ya ce a kira yaran nan, aka kira muka zo, ya ce ban yadda ba, da ranmu duk musulmanmu a ce Bulus ne kansilan mu, ya ce ba mu yadda ba. Ya ce ku je ku zauna. Muka je muka zauna. Ya ce to ku fidda ɗaya. Da muka zo sai ya fidda shi, ya fi mu shekaru, ya fi mu kuma shi ya yi digiri, mu ba mu ba a lokacin. Sai malam ya ce to ya nuna shi ti digital imam ɗin da kuke gani, ya ce kai ne kansilan mu. Malam ya sa ya siyo fom ya sa mar hannu, ya ci kansila a NRC. To ka san siyasa da neman aure in ka shiga. In siyasa yan SDP suka shiga bincike, sai zamana duk police station ɗin da ke Jos North yanzu aka je ka bincika, wallahi sai ka ɗauko file. Akwai file ɗin shi in bai ma yarinya fyaɗe ba to ya saci mita. Suka tattaro abubuwan, in kuka zagi malaman mu sai mu tona muku. Ƙarshe za a tura shi, da aka duba form ɗinsa wanda ya rubuta hannu ya sa hannu shine Sheikh Ismail Idris. Sai alƙali ya ce wannan a ƙa'idar dokar Najeriya ana kiransu authority, ba sa gangancin rusa ƙasa, saboda ƙungiyar da ya kafa ita kanta Najeriya tana cin albarkacinta. Shine sanadin da ya sa aka bi shi. Kuna jin wannan? Da aka zo ina yanke karatun in gaya muku waye shi. Wani malami rikici ya haɗa su a jihar su can ta Gongola. Suka koro shi, malam ya ɗauke shi ya ajiye shi a nan Jos. Suka ce ba ɗan goyo ba ne, zai maka illa. Da aka yi tawaye, lokacin da ya tawaye a Jos layin Idi mai Barkono, Jama'atu Nasrul Islam 'yan ɗariƙu da wanda suka ce su ma 'yan tawaye suka taru ranan. Ni a layin nake, a gidan Idi mai Barkono nake. Shi Idi mai Barkono a gidansa nake ni. Malam iya kallon ka inda ka san Idi haka suka cika. Yana zagin malam, ana kabbara, ana dariya, an rusa izala. Sai shi ya taso wannan digital imam din. Sai ya ce jama'a, aka ce na'am. Ya ce wallahi billahi duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail ya yi sallah ga 5,000. Sallah fa 5,000 na wancan lokaci fa kusan shekara 30. Duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail ya yi sallah ga 5,000. Baya sallah, baya sallah. Muna ku ba ku san me ake yi ba, kuna shirme. Na zo na man raddi mai ƙarfi a masallacin Angorogo. Na caccake shi, na faɗi wannan abun gaba ɗaya da aka yi. Da shan wiwin na ce ku zo police station na Angorogo, na ce wallahi akwai file ɗinsa. Daga nan ne sai gudu Abuja. Tunda na masa wannan raddi, lokacin ina da ƙuruciya, ina jefa abun fata-fata. Da aka yi haka shine gudu. Amma bari in ga muku wani abun alkhairi.
Wallahi aikin da ya ci kansila ya yi aiki mai yawa. Dan adam karka abin da ya. Ɗaya da ya tafi Abuja ringa buge-bugensa, sai aka zo aka kira sunaye, aka yi masallacin 'yan majalisu. Sai suka zo suna neman limamai, sunansu ya fito. Sai SS suka zo gun malaminsa, surukin nasa malaminsa. Suka zo suka ce akwai wani sunansa wane, yana daga cikin wanda yake son ya shiga limanci masallacin 'yan majalisu, sunansa wane. Ya ce ai dan iska ne, ai mashayi ne, kar ku bashi. Suna ɗauke da na'ura a jikinsu. Sai suka zo gun Sheikh Muhammad Sani a Jingira ofis. Suka ce aka rama kallahu, mu sunan mu ma'aikata ne. Mun zo ne akwai masallaci a masallacin 'yan majalisu a Abuja, cikin wanda suke neman limancin juma'a akwai wane, kuma ya ce a nan yayi makaranta, kai ne principal ɗinsa, kuma kai ne malaminsa ubansa. Malai ce haka yake. To me zaka ce? Malai ce eh to yana da ɗan ƙiriniya, amma dai yana da kirki. Ku ji malami uba. Za a iya bashi limanci? Ya ce eh za a iya bashi, kuma ina roƙon Allah ya shirye shi. Wannan kalma ta Sheikh Muhammad Sani ya Jingi shine sirrin da aka bashi limancin Abuja. Wallahi alazim gashi da ransa, ni da shi a Abuja a gidansa yake ce mun Malam Musa Albu, ya ce mun malami ba malami ba ne, nace na'am. Yace wallahi ina shiga coci kuma muna mitin da Kiristoci, su ne 'yan Kirislam. Zaka ji Albani yana kiran sunansa yana cewa su wane 'yan Kirislam, to shine wallahi ni da shi yake ga mun a gidansa, yake cewa wallahi yana shiga coci suna mitin, yana zuwa gun 'yan Shi'a Maulidi. Haka ana nuno shi kuna gani, kana ganin fuskansa ka san mashayi, ya ma canja daga sifa ta malamai. To wai shine zai fito ya zagi Sheikh Muhammad Sani Jingir. Mu shiru muke yi, amma duk wanda ya ce zai taba mana malamai iyaye, mu ba za mu ƙyale shi. Wannan fa kaɗan na ga muku, wallahi cikin muhadarar ta 100 na zabge 80. Dan ta yi tasiri da aka gani, ya ce Alburhan gaskiya sanar da muhadaran kan nan ya yi tasiri, dama ba za su yi ba. Wani ruwaya kuma aka ce an ce duk kare ce wani abu, amma ya yi kalamai ya ce wa malam yana son mulki kuma da ƙarya. To ni me na ƙarya a ciki? A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Ismail, wannan fara rage ne saboda kaɗan, saboda haka.